Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 2 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya al'ummar musulmi murnar bikin kammala wato ƙaramar sallah da kammala azumin watan Ramadan. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a shafinsa na X a ranar Laraba. Buhari ya kuma shawarci 'yan ƙasar da su goyi bayan shugabanni domin hakan ne kaɗai zai inganta ƙasar, musamman a wannan yanayi da ake ciki. Ƙungiyar Arewa Source Front a Kano ta gargaɗi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan yunƙurin bincikar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Aminu Gamawa ya fitar a ranar Laraba. Ya ce ya kamata gwamnan ya dakatar da shirin bincikar tsohon gwamnan. A nan kuma, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta tabbatar da ɓullar wata sabuwar cuta a jihar Sokoto. Darakta Janar na hukumar a jihar Dr. Jide Idris ne ya bayyana hakan. Ya ce cutar ya zuwa yanzu ta yi ajalin mutane huɗu, sannan ana zargin mutane 164 sun kamu da cutar. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN ta miƙa saƙon taya murna ga al'ummar musulmi murnar bukukuwan ƙaramar sallah. Shugaban ƙungiyar Daniel Okoh ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin Facebook a ranar Laraba. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa bikin na ƙaramar sallah na da matuƙar muhimmanci wanda ba iya musulmai kaɗai abin ya shafa ba, har ma da dukkan 'yan ƙasa baki ɗaya. A nan kuma, ƙungiyar dattawan Arewa NEP ta bayyana cewa ta bayyana nadamarta akan yadda yankin na Arewa ya kaɗa ƙuri'a masu yawa ga tsohon wato ga shugaban ƙasa Bola Tinubu a yayin zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ne ya bayyana hakan a yayin wata hira da jaridar Guardian. Kakakin ya ce nan ba da jimawa ba yankin na Arewa zai sake salo wajen zaɓar ɗan takara a yayin zaɓe mai zuwa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta tace Abubakar Murtala Ibrahim. Amina Tahir Muhammad Sada da kuni Khadija Ahmad Tani ke cewa mu kasance lafiya.